Wa ba'da, assalamu alaikum ya jama'atul musulmi. Muna masu jaddada godiyar mu ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da hikimarsa ya hukunta mu haɗuwa a cikin wannan masallaci na Abu Hurairah mai albarka da yake nan shiyar yara cikin garin Tsafe a jihar Zamfara, kuma a wannan ƙasa ta Najeriya mai albarka. Daidai wannan yammaci na Lahadi, wanda ya dace da 29 ga watan 8 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana mataki na 1445. A inda muka haɗu a irin wannan rana ta jajibiri na azumin watan Ramadan. Wanda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ikonsa da hikimarsa ya ƙara nuna mun wannan wata mai albarka.
Amin.
Mu sani muna da wani haƙƙi a kanmu dangane da wannan wata. Haƙƙin nan shine na diba. Nan ya yi umarni da mu rinƙa diba wata. Da haka yau ne ake diban wata kamar yadda aka samu umarni daga sarkin musulmi. Da haka ya zama sunna ga kowa a ɗan diddiba, wanda Allah ya sa ya gani, kaga zai samu ladan gani. Wanda bai gani ba, shi ma zai samu lada. Sannan abu na gaba, bayan an gani, sunna ne mu yi addu'a na addu'ar bayyana wata. Ya zo a karanta wa manzo Allah, da annabi ya ga wata yana yin addu'a. Sannan abu na uku, bayan addu'a sai mu ɗauki niyyar azumi. Ana cewa an ga wata, kowa sai ya ƙudurta niyyar azumi. Waɗannan su ne muhimman abubuwa guda uku da ya kamata mu ba muhimmanci wannan dare. Muna fata Allah shi datar da mu kuma ya ba mu ikon ɗabbaka waɗannan abubuwa. Muna dai a cikin Suratul Taha, za mu tashi aya ta 17. Wanda muna diba tafsirin na Aisar Tafasir na Sheikh Abubakar Jazairi rahmatullahi ta'ala alaihi. Kada a manta a kula da qira'atan wa tafsiran wa tadbiqa. Domin shi tafsirin Qur'ani ana sauraron shi ne don waɗannan abubuwan guda uku. A kula da qira'a don a ƙara inganta qira'a, sannan a kula da tafsiri don a iya fassara, sannan duk abin da aka ji na umarni a yi ƙoƙari a aiwatar, duk abin da aka ji kuma marasa kyau a yi ƙoƙari a nisance shi. Idan mutum ya cika waɗannan sharuɗa guda uku, to ya samu sharuɗan da zai sa Allah ya taimake su. Muna fata Allah ya taimake mu ya agaza mu a cikin wannan tafsiri namu, wanda shi ne tafsirin mu na uku a cikin wannan shekara mai albarka. Da haka, me za ka ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف، سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واجعل لي وزيرا من أهلي. هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا كنت بنا بصيرا.
Allahu akbar. Idan ba kuma ta ba, muna cikin kissa Annabi Musa alaihi salatu wassalam da irin wata kyakkyawar ganawa da suka yi da Ubangiji Allah subhanahu wataala, wadda ganawa ce da ba taɓa yin irin wannan ganawa ba a bayan duniya, wadda saboda daɗin wannan ganawar ne ya sa Annabi Musa ya ci gaba da tattaunawa da Allah, amma duk lokaci bayan lokaci yakan nemi ya ƙara ganawa da Allah, amma aka yi mamabai shi ta goma shi wasu lokuta yana ne Musa zai je ganawa da Allah, ana ɗiba wasu don su je su raka shi, su ma don su ji magana Allah su samu wannan alheri. Wanda malaman tafsiri suka ce mu kuma al'ummar manzo sai aka yi mu ta goma shi da Qur'ani, aka yi mu ta goma shi da sallah, wanda in muna karanta Qur'ani muna yin sallah kuma kamar muna ganawa ne da Allah subhanahu wataala. Mun ji faifai na farko yadda Allah ya sanar da shi Annabi Musa cewa shi ne Allah, sannan kuma ya sanar da Annabi Musa matsayinsa na annabi, sannan ya jaddada mashi da abin da yake so ya fara tabbatawa, shi ne tauhidi. Yau za mu shiga waiwai na biyu a cikin wannan kissa mai albarka. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ma tilka bi yaminika ya Musa, me a hannunka na dama ya kai Annabi Musa? Allah ya tambaya da Musa, menene a hannunka na dama ya kai Musa? Nan take sai ba da amsa, qala, sai ce hiya asa, ai sanda ta ce ya Ubangiji, atawakkau alaiha, ina dogara a kanta, wa hushu biha ala ghanami, ina kakkabo ganye dan dabbobi na su ci. Kaga yana nuna Annabi Musa makiyayi ne. Dama annabi ce babu wani annabi a bayan duniya face sai da ya kiwon dabbobi. Sahabbai suka ce haka yake, har ni na yi kiwon dabbobi a cikin duwatsun garin Makka. Kun ga ashe kiwo babbar sana'a ce. Kiwo da noma sana'a annabawa ce, kuma su ne jigon rayuwa, kiwo da noma. Sai ya ƙare cewa laifi ha ma'arib ukhra, sannan game da wannan sandar akwai wasu buƙatu daban-daban wanda muke a kai. Wannan ayoyi masu albarka guda biyu, Imam al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alaihi a cikin tafsirin shi mai albarka wanda ake Jami'ul Ahkam, wanda inda kana neman fiqhun aya, ka hitar da hukunce-hukunce na shari'a ƙarƙashin aya, to yana da kyau ka ba wannan tafsirin muhimmanci. Ya yi dogon sharhi kan wannan aya da ya zo ya ce wannan aya ta da masail, hukunce-hukunce wani guda 10 ƙarƙashin ta. Sannan ya dinga koro maganganun malamai. Na farko ce wanda Allah ya ma tilka bi yaminika ya Musa, me hannunka na dama? Ya ce kuskure ne ka ce me hannunka, dole sai ka ce na dama. Faɗar damar da Allah yana nuna Allah na girmama dama. Sannan duk annabawan Allah in za su yi aikin ƙwarai ko za su riƙa abu muhimmi, suna riƙa shi da ni da hannun dama. Shi ne sa malamai suke cewa bai kamata ba a ga musulmi yana riƙa Ƙur'ani da hannun hagu. In ka riƙa Ƙur'ani da hannun hagu ba daidai ba ne. Irin yadda kuke zuwa yanzu daga gida zuwa masallaci, sai ga wani ya riƙa Ƙur'ani shi yana ta, ko ga ya riƙo shi da dama yana ta taya haka. A ya kamata ka ɗan rungumo a ga ka alamu mi mutuntawa da girmama. Ba littafi ba ne ana ta ana jujjuya ana yau da shi, ya fi ƙarfin haka. To cewa da Allah ya miye hannunka na dama ya nuna muhimmancin dama. Akwai inda Allah ya ce ma shi wala takhutuhu bi yaminik idan lartaba al-mubtilun, kai ba kai ka rubuta Qur'ani ba da hannunka na dama, ballantana mabannata su shakka. Kaga wannan shi ma ishara ne Allah ke duk rubutun da zaka yi na addini to ka rinka rubuta da hannun dama. Dan gashi da Allah ya tashi cewa annabi bai rubuta, sai ya ce ai kamata ya Allah ce ai annabi bai rubuta ba ya isa ba, sai ce baka rubuta shi da hannunka na dama ba. Dan Allah ya nuna mu muhimmancin amfani da dama. Da haka amfani da dama ga ayyukan ƙwarai suna ce ta annabawa. An gane ko? Ya tabbata ga hadisi ingantacce, hadisin Ummina Aisha, Allah shi kara mata yadda, ta ce kanat yadda Rasul sallallahu alaihi wasallam yumna li duhurihi wa da'amihi, wa kanat yaduhu al-yusra li khala'ihi wa ma kana min al'ada. Tace hannun annabi na dama yana aje shi don duk abin da ya shafi mai tsarki, to da dama da muke amfani.
Haka nan annabi zai ci abinci yana ci da dama. An fahimta ko? Amma kuma yana amfani da hagu a ɓangaren ƙazanta. Share majina, kuskure ne ka share majina da hannun dama, sai dai da dama. Share majina, za a wanke fitsari ko kashi, duk da hagu ake. Duk wani abu na ƙazanta wanda za ka ɗauke kan hanya, ko ƙashi ko duci, duk da hannun ne ake, da hannun hagu. Ita kuma dama duk wani abun ƙwarai, abinci, miƙawa, badawa, gaisawa, duk da me ake? Duk da dama. Ba a gaisawa da hagu, in dai ba mutum hannun shi da dama ya zama guntu bai da hannun dama. To kaji abin da na Aisha ta ce. A wata rana ta ce cewa idza akala ahadukum, annabi ya ce idza akala ahadukum falyakul bi yaminihi, in dai ku zai ci abinci ya ci da hannun dama. Fa inna shaytana ya'kulu bi shimal, dan shi shaytan yana ci da hannun hagu. To ba daidai ba ne wani ya ci da ni da hannun hagu. Duk wanda ya ci da hannun hagu to ya yi kama da shaytan. Fahimta ko? To da daidai sosa da malamai suka yi ta bayani kan mahimmancin dama, babban malamin na wanda ya iya karantarwa, ya iya karatu da tsoratarwa da faɗaitawa shine Imamu Nawawi. Cikin littafin shi mai albarka wanda yake mashahuri a wajen Riyadus Salihin, ya yi babi kan amfani da dama. Ya kawo abubuwa da yawa da hadisai da maganganun magabata. Imam Qurtubi yake cewa me a hikimar da ya sa Allah ya faɗi dama ko yake so komai a riƙa shi da dama? Ya ce akwai hikimomi guda huɗu. Hikima ta farko, don saba ma shaidan. Saboda shi shaidan duk abin da zai da hagu yake. Hikima ta biyu, ikraman lil yadil yumna ala al-yusra. Ana son kai amfani da hannun dama ne don girmama ita dama. Saboda dama tana da girma. To tunda tana da girma, kai ma ana son kai ma ka girmama ta. An fahimta ko? Shi ne sa saboda mutunta mu a ranar tashin kiyama, hatta littafin da Allah zai ba mu na hisabi, wanda shi ne alamar mun sha, za a ba mu ne da hannun mi? Hannun dama. Allah ya ce wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Duk wanda aka ba shi littafin shi da hannun dama, to da sannu zai samu hisabi mai sauƙi. Da ka riƙa littafin ka da hannun dama, to ka shiga cikin wanda samu sauƙi. Allahumma hasibna hisaban yasira. Wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi fa sawfa yad'u subura. Wanda aka ba shi littafin bayan baya kuma da hagu, to da sannu zai kira halaka. An fahimta ko? To kun ga waɗannan nassosa suna nuna ashe dama tana da albarka. To shi ne sa ake so a rinka sa dama don mutunta dama. Za mu iya ganin da dama na da albarka. Ga wani hadisi da Imam Muslim ya rawaito, yake cewa kilta yadayillahu yaminu, hannayen Allah guda biyu duk dama ne. Allah na da hannaye guda, bal yadahu mabsutatan, hannayen Allah shimfiɗe suke guda biyu. To amma da annabi ya zo ba mu labari kan hannayen Allah, bai ce Allah na da hannun dama ba ko yana da hannun hagu. Sai kawai ya ce duka hannayen Allah dama ne. Shi yasa wani malami yake cewa kuskure ne kai ma ka ce hannayenka duka dama ne. Da kuma suna mugu fahimta, ko suna ganin mutuntawa ne, su ce ma dama dama, su ce ma hagu dama. Kaga suna jayayya da hakika, suna jayayya da Allah. Dan shi ya tabbata shi duk hannayen shi duk dama ne. To kaga wannan nuna muhimmancin dama da duk hannayen Allah dama ne. Naka yi mamakin waɗanda suke mai da kansu ‘yan hagu. Akwai haɗari. Allah ya ma hannun dama, amma wai sai ka ce wai kai ba hagu ne. To bari ku ji hikima ta uku da Imam Qurtubi ya kawo da yasa ake so a yi amfani da dama. Yace anna fi istimal al-adabi ma'a nas. Amfani da dama kyautata ma mutane. Yadda abin da zaka bani ka bani da dama, na yi ganin shi da kima. Kuma na yi jin cewa ka mutunta ni. Na huɗu ya ce inna fi hadha tafa'ul. Sannan amfani da dama akwai tafa'ul.
An yaj'alana Allahu min ahli yamin, dan Allah ya sanya mu yan dama. Wa ashabul maimana, wa ashabul maimana, wa ashabul mash'ama, wa ashabul mash'ama. To kaga ashe yana da kyau amfani da dama, kamar kana roƙo ne, kana cewa Allah ka bani littahi da hannun dama. Ya ga ce kyau in ji ba in kuma kana amfani da hagu, kamar kana cewa Allah ya baka littafi da hannun hagu gobe kiyama. Yanzu wannan bai isa wanda ke cewa su hagwage ne su koma dama mai, ya kamata su koma ko da wannan. Sai ka gan su ce ba su iya rubutu da dama, kuma ga hannun dama. Shaiɗan ne ke raya masu, sai karata masu hagu, komai sun yi jin daɗi da ita. To ba daidai ba ne waɗannan nasosa. An bayyana ko? Ya da yana da kyau mu kula da karantar Qur'ani da karantar manzon Allah. Nan dai kuna ji Allah da kanshi tambaya ne Musa ya ce ma tilka bi yaminika ya Musa, me a hannunka na dama ya kai Musa? Shi kuwa ne Musa ya ba Allah Musa ya ce hiya asa, ai sanda ta ce wa Ubangiji. Shi ma haka amsa ta isa. Da ya ce hiya asa, sanda ta ce, ba ya kamata amsa ta tsaya kawo. Amma sai ya ƙara bayani, sai ce atawakkau alaiha. Yana sai nuna wa Allah abin da yake da ita. Ce ina ɗan dogara da ita ne, ina taya, sai ya riƙe ta da hannun dama da ɗan jin sauƙin taya. Wa ahushu biha ala ghanami, ina kakkaɓo ganye ga dabbobi na. Kaga ya faɗa abu muke. To kada ya dogon bayani kuma a ce ya wuce wuri, sai ya ce wa liya ma'aribun ukhra. Sannan kuma wa liya fiha ma'aribun ukhra. Cikin wannan sanda akwai buƙatu daban-daban. To shi ma Imam Qurtubi rahmatullahi ta'ala alaihi ya yi maganganu masu yawa ƙarƙashin wannan aya. Daga cikin maganganun da ya yi, ya ce malamai sun yi maganganu da yawa, sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'ina, kan mahimmancin riƙa sanda. Sun yi wannan magana ne kuma ƙarƙashin wannan, tun daga an samu annabin Allah riƙe da sanda. Kaga in sanda ba ta da muhimmancin riƙa, ba za a samu annabin Allah da sanda ba. Imam Qurtubi ya kawo maganganu da suke nuna amfanin riƙa sanda da aka rawaito daga Abdullahi ɗan Abbas. Ce daga cikin amfaninta, musamman matafiyi, in ya je inda yake neman ya sha ruwa, ya iske babu guga, tun yana da sanda, sanda za ta iya taimaka mashi. Zai ɗaura wani abu, zura sanda ya ɗebo ruwan ya yi amfani da ita. An fahimta ko? Kuma ka wannan shi ma amfani ne. Abu na biyu, idan ana tsananin rana kuma kana cikin tahiya cikin sahara, don kana da sanda kana iya kawo tanka ka ɗan hidda wata hema, ka kawo ta tsakiya, sai ka jawo hema, ka jawo hema, sai ka ɗan shiga ka ɗan rage zafin rana. Tunda kaga shi Annabi Musa matahi ne. Abu na uku, ana riƙe sanda ne in kana jin tsoron maciji ko wani kare ko wani naman daji. Domin ba ka da sanda a cikin daji, kare ma sai ma barazana. Amma in kana da sandarka, duk wani kare da ya matso ka, kai sa kai mai bugu guda shi ke. Duk wani maciji da za a gani wanda zai taso ma, kawai sai ka sa sanda ka yi, ka balle shi. Kaga nan kuma muna iya ƙara duk wani mugu da zai taso maka, in ga sanda, ko da yana da bindiga, kai kana da sanda, wala Allah na iya taimaka. Da haka ashe yanayin da muke ciki yanzu akwai buƙatar ko da mai yana da sanda. Saboda halin da muke ciki, kun ga yadda 'yan ta'adda ke zo mu a sallah asuba. In duk wanda zai zo masallaci sallah asuba zai zo da sanda, to ko da ɗan ta'adda ya zo da bindiga, insha Allah ana iya gama da shi. Dan shi Allah yana taimakon ka kan maƙiyanka da yake so ya halaka ka, in ya ka ɗan yi wani yunƙuri. Ba kana hannu biyu ba, zero. Amma in ka ɗan yi wani ƙoƙari, to sai Allah ya taimake ka. To kaga akwai buƙatar yanayin da muke ciki a garin Tsafe, duk wanda zai zo masallaci ya ɗan riƙo makami, ko dai sanda ko gora ko adda ko mashi ko wuƙa Danko ko bindiga ko da ta toka ce. Bai kamata mu zama sokaye. Mutuwar da mai sai an yi ta. To ya kamata a ce mu tashi tsaye wajen kare kanmu. Ba wanda zai kare mu. Mu ne za mu kare kanmu, kuma sai mu roƙi Allah, sai Allah ya agaza mu. To lokaci ya da ya kamata, ba wai ma sai a zo, ba sai za a zo masallaci ba. Gidan kowa ya kamata a samu makami. Gidan kowa. Kowa ya hidda kuɗi, a hidda matsolanci, a sai kayayyakin aiki. An fahimta ko? Irin wannan ne to kuma a kashe ka kana riƙe da wani makami, annabi ya ce ka yi shahada. A wani ya tambayi wanda mutum ne ya zo zai ƙwace min kuɗi ko ya zo zai ci mutunci na ko na iyalai na. Ya sallama shi, annabi ya ce ya kai sallama shi. Kai cikin shi ku gwamza. In ka kashe shi ka kashe banza, in ya kashe ka ka yi shahada. Amma an ba kashe ka sallar lami ba wani motsi da kai. An kashe ka. To sai a ƙirga ka cikin wanda suka shahada. Ba kai komi ba. Sai ka ɗaya wani yunkuri. Da haka yanayi da zamani ya ba da damar kowa ya samu makami. Alal aƙalla ko da dai sanda ce. Kamar yadda wannan kissa take nuna maka. Daga cikin amfanin sanda, idan mutum zai yi tahiya, yana iya rataya ta ga waya, sai ya saka kayayyakin shi in kaya sun mai yawa. Ya riƙe wasu, ya saka wasu. Yana daga cikin amfanin sanda. Duk wannan bayanin an so shi daga Abdullahi ɗan Abbas. Daga cikin amfanin sanda, kana iya yaƙar zaki da sanda. Zaki ba ma wai kare ba. In kana da sanda ka iya bugun ta, ka iya training nata, to kana iya yaƙar ma zaki. Waɗannan bayanai da Imam Qurtubi ya ɗauko su, ya ce an samo shi ne daga Abdullahi ɗan Abbas. Bayanai na biyu daga shi kuma Maimun bin Mihran, ɗaya daga cikin tabi'ai. Maimun bin Mihran shi kuma ya ce, imsakul asa sunnatul anbiya. Riƙe sanda sunna ce ta annabawan Allah. Sunna ce ta annabawan Allah. Me yasa riƙe sanda ta zama sunna annabawan Allah? Maimun Mihran yake cewa domin dukkan mafi yawan annabawan Allah sun yi hijira. Kaɗan ne za ka samu annabin da bai hijira ba. Daga wani gari zuwa wani gari, haka suke ratsa daji. Kaga ko hijira daga wani gari zuwa wani gari sai da me? Sai da sanda. Sai da wani makami. Dan wani ya tarbe ka, za ka iya kare kanka. Shi ne ce kaɗan ne za ka ga annabi da bai da sanda. Sannan ya ce wa alamatul lil mu'minina, kuma riƙe sanda alama ce ta mu'minai. To dama mu'minai su ne mabiyan annabawa. To kaga ashe ko dan wannan ya kamata mutum ya ɗan samu ɗan sanda shi zai riƙa riƙawa. Hasan al-Basri shi kuma ya ce cewa fi sitti hisalin, wajen riƙe sanda akwai halaye guda shida. Akwai halaye guda nawa? Guda shida wajen riƙe sanda. Ya ce sunnatul anbiya, shi ma ya ce sunna annabawa ce. Sannan ya ce wa zinatu sulaha, ƙawa ce ga mutanen ƙwarai. Ƙawa ce. Musamman ma yanzu akwai wasu sanduna masu kyau, wanda za ka wata cikin ta ma takobi ne. Kana ɗan dogara ta kuma ga takobi ce. Kaga irin wannan tana da amfani. Eh, ko wani maki ga wata ka ɗan zungure shi sai ya riƙa sai ka jaye. Kaga ya buɗe ma kawai sai ka. To kun ji an ce zinatu sulaha, ƙawa ce ga mutanen ƙwarai. Ashe kai ma kana son ka zama cikin mutanen ƙwarai sai ka samu sandarka. Sannan ya ce wasu lahu alal a'da, sannan kuma makami ce akan maƙiyanka. Wallahi duk wani maƙiyi ƙarami da babba in ganka da makami ja baya yake. Amma duk wani da ke son ya cutar da kai, in ganka zero ba wani abu, sai ya samu dama. Amma da ya ganka da sanda shi ke. Shi yasa ga mazauna daji suke riƙa sanda. Sai su sun yi mu zama cikin haɗari. Sannan ya ce wa gammul munafiqina, kuma baƙin ciki ce ga munafikai, in ji Hasan al-Basri. Munafikin ya ganka da sanda sai ran shi ya ɓaci. Sannan ya ce wa ziyaratul fida, sannan ƙari ne wajen yi wa Allah ɗa'a, domin za ta taimaka maka in ka gaji.
Idan kana tafiya da sanda, za ka daɗe baka gaji ba. In ka zo sallah sai ka sallah da ƙarfi, tana taimaka maka, kana tafiya kana ƙasa. Sannan wata kunu qiblatuhu idza salla, sannan za ta iya zama qibla ka in za ka yi sallah. Matafi cikin daji ba inda zai sa sutura, sai ya kafa sandar shi. Wa quwwatin idza a'ya, sannan ƙarfi ne gare shi lokacin da ya kasa. Wannan kun ji abin da babban tabi'in nan mai albarka Hassan Basri ya faɗa. Duk wannan bayanin cikin tafsirin Qur'ani muka ɗauko shi. Kuntu, sai shi Imam Qurtubi bacin ya kawo gama kawo maganganun magabata, sai ya ce to ni na tafi waje na. Ya ce wala fil asa kabiratu, amfanin sanda yana da yawa, yana da yawa. Sai ya ce kimatun, ya ce shi zai magana ɓangaren addini. Wala na da huɗu fi mawani min shari'a, mu za mu magana amfanin sanda a shari'a. Sai ce ƙiblatun fi sahara, tana zama maka ƙibla ko sutura a cikin daji wajen sallah. Anzatin kuma turkazu bai sallah yana za ta zama sandar da za a kawo. Sannan ta tafi da alal asi min dole kiyam, in za ka yi doguwar kiyamun laili sai ka riƙe sanda. Ai ko hadis ne zuwa annabi na sallar dare yana riƙe sanda saboda tsawon tsayawa, sai dan dogara. Kaga sallar tahajjud kana da sandarka, in liman ya daɗe sai ka dan dogara gare ta, in ka dan huta sai ka ci gaba. To kun ji shi a wajen harka din ta da wani wafil huduba, sannan kuma ta da wani a wajen huduba. Idan liman zai huduba ranar Juma'a ko ranar Idi, in dai ba saman mimbari ba ne, sunna ce gare shi yayi ya riƙa sanda. To kun ji abin da Imam Qurtubi ya faɗa kan wannan. Qala Imam Malik rahimahullah ta'ala, shi ma Imam Malik yayi magana kan sanda. Yace wala kana nasu idza ja'ahum al-madaru kharaju bil asi yatawakkaluna alaiha. Magabata in ana ruwa sai su hito suna dogara da sanda. Kamar daga wani wuri zuwa wani ana ruwa da iska. In kana son Allah ya kare ka gada wani abu ya zo ya faɗo maka, to daga sanda in ji Imam Malik. In kana ta sai ka daga sandar sama, kana yawo kana taya in ana ruwa har ka kai inda za ka je, to duk wani abu ya zo sai sandar ta kare shi. Sai Imam Malik ya hujja da hadisin nan da wata mata ta zo ta tambayi manzon Allah cewa tana son ta auri wani. Sai annabi ya ce kada ta aure shi. Sai ya faɗi aibu shi, ya ce ma Abu Jahl wala ya dawo asawa ala tiki. Shi kullum bai hada sandar shi sama waya. Kullum yana riƙe sanda don ta zama kariya gare saboda ruwan sama da tsawa. Abinda dai Imam Malik ke sayar na mu, sanda tana kare mutum daga haɗarin tsawa. In ana tsawa ta da walƙiya, in ka da sanda da ka ɗaga ta sama sai ta kare ko da walƙiya ta zo ba ta ruwa. Ba shi wanda muke ganin turawa sai su samu ɗan tsinke wani cross, wani cross sai su sa wasu sai shi ne maganin tsawa. An fahimta ko? Wannan kun ji hikimar da ya sa Allah ya tambaye Annabi Musa ya ce, amma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra. Kaga nan ya faɗi dalilai, ya yi ƙari. An tambaye shi amsa ɗaya amma ya ba da amsa uku. Ya halitta in ji malamai, in aka yi ma tambayar da ba ka tsammani a ma wannan tambayar, to in ka zo sai ka yi sharhi da yawa don kana ƙara maimaita ta. Manzon Allah ma yana yin hakan. In mutum ya zo tambayi manzon Allah abin da manzon Allah yake ganin ya kamata a ce ka san shi, sai ga ka tambaye shi, to sai ya ma ƙara wani abu da yana ganin tunda baka san wannan ba, to akwai wasu bayanan da ma da baka sani. An fahimta ko? To me Allah ya ce masa?
قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى.
Qala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Musa, Ta yi cikin Annabi Musa. Ashe da ma Allah yana son ya fitar da wata mu'jiza ne ƙarƙashin sanda. Shi ne sa malamai suka ce Allah ya tambaya ne Musa me ya hannun naka? Ya ce sanda ce. Wannan tambayoyin da Allah ya mai, to in mu'jiza ta yi ta ƙarƙashin sandar, to Annabi Musa zai yi sauran gaskata. An fahimta ko? A nan ne Imam Ali yake cewa neman da Allah ya fitar ta mu'jiza ƙarƙashin sanda Annabi Musa ta zama maciji, ko ta kuma ta zama kariya, ta zama kuma ita ce ma aka ce bugi teku ne ta tarbuge. In ana taya ana neman ruwa, da ne Musa ya ɗauki sanda ya bugi dutse sai ruwa su fita. Sai Imam Ali ya ce kai wannan kawai in ka diba ba sai an ce maka sanda na da amfani ba. Ƙarƙashin wannan kawai ya isa ka yi da amfanin sanda, ba ma sai an ce maka sanda na da amfani ba. An fahimta ko? Da ne Musa ya je wata zama cijiyar, sai Allah ya ce mishi:
قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qala, sai Allah ya ce ma Musa khudha, to kamata, wala tahab, kada ka ji tsoro, sanu'iduha sirataha al-ula, za mu bai da ita tsarin ta na farko. Ma'ana da ka kama ta za ta koma sanda. Yayin sanda ce ka je wani sai ta koma mace. To sai Annabi Musa ya ji tsoro. A wannan kisa Allah bai wani cewa Annabi Musa ya ji tsoro ba, ko kuma bai ce ya sha ba, sai dai kawai ba da amsa cewa kar ka ji tsoro. Sai ce ka ya je wanda ita amma kada ya ji tsoro. A wani wuri kuma ya nuna ya ji tsoro a cikin suratul Qasas, inda Allah ya ce an alqi asaka falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannun walla mudbira wa lam yaqib ya Musa aqbil wa la takhaf innaka min al-aminin. Cikin suratul Qasas ke Allah ya ce ka je wanda sandan ka ne Musa. Dai Musa yana jewa ya ganta tana girgiza, tana yunƙuri, ta zama maciji kamar za ta sare shi. Ka annaha jannun, ka ce wani ɗan ƙaramin maciji ne mai sauri. Nan kuma kaga an ce mata hayyatun, babban maciji. Nan kuma an ce jannun, hayyatun babban maciji ne, amma nan aka ce mata jannun ɗan ƙarami, a wajen sauri yake. Ka san ƙaramin maciji ya yi sauri. To walla mudbiran, sai annabi ya ba da dabba, Annabi Musa ya juya ya sha da gudu. Walam yaqib, bai tsaya ba ko da ba bai ba. Sai Allah ya ce ya Musa, ya kai Annabi Musa, aqbil, dawo, wala takhaf, kada ka ji tsoro, innaka min al-aminin, kana cikin ma'amintattu wanda bai masu tsoro. An fahimta ko? To kun ganin sai Allah ya iktisarin kissa kawai sai ce khuzha wa la takhaf sanu'iduha sirataha al-ula. Bayan haka kuma sai Allah ya ce mishi:
واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى.
Bayan mu'jiza ta farko da aka ba Annabi Musa na sanda ta zama maciji, sai ya ƙara mashi kuma ta biyu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce musu wadmum yadaka, wadmum yadaka ila janahika takhruj bayda, ka haɗa hannunka sai ka sanya shi cikin sasanninka, takhruj, za ta hito ita hannun, bayda, fari fes, min gairi su'in, ba tare da wata cuta ba, ayatan ukhra, ita ma wata aya ce ta biyu kenan. Sanda ita ce aya ta farko, hannu kuma ya sanya shi cikin rigar shi ko cikin aljihun shi ko cikin hammatarsa, ya jawo shi hito da shi. To wannan shine aya ta biyu. Cikin suratul Qasas ce usluk yadaka fi jaybika, ka shigar da hannunka cikin hannun rigarka ko wuyan rigarka, ka saka shi cikin wuyan riga, takhruj bayda min ghairi su wadmum ilayka janahaka min ar-rahb, sannan kuma ka tattara sasanninka saboda tawadu. Wa zalika burhanani min rabbika ila fir'auna wa mala'ihi innahum kanu qauman fasiqin. Wannan su ne hujjoji guda biyu daga Ubangijinka zuwa ga Fir'auna da jama'a shi. Sun kasance Fir'auna da mutanensa mutane ne fasikai wanda suka hita daga cikin ƙa'ida. To a nan kuma sai Allah ya ce mishi:
لنريك من آياتنا الكبرى.
Na'am.
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Allah ya ce linuriyaka min ayatina al-kubra, mun baka wannan ne, mun baka Ya ce mashi idhhab ila fir'auna. Yanzu ka zama manzo, ka zama annabi, aiki kawai za ka yi. Yanzu ka isa a wajen Fir'auna dan ka je ka mishi wa'azi. Innahu tagha, Fir'auna ya yi daga ya wuce, ya ƙetare ya yi da'awar cewa shi Allah ne, ya yi da'awar rububiyya, amma ya zo ya da'awar uluhiyya. To ka je ka isa mai da wannan sako na Ubangiji, ka nuna mashi kuma abin da yake na daidai, ko Allah zai sa ya dawo bisa tsari. Kaga nan an aiki Annabi Musa, an gama tattauna da Annabi Musa, aka zo aka fitar mai da mu'jiza. Bayan an gama fitar mai da mu'jiza, sai kuma aka ce ya je a matsayin manzo a wajen Fir'auna. Kun ga wannan haihuwar ya kare ya za shi haihuwar na biyu, sai shi Annabi Musa ce:
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا.
Na'am. Kamin mu shiga tafsirin waɗannan ayoyi ko mu shiga wannan waiwai, mu leƙa mu ji abin da Abubakar Jazairi yake sai ya ja hankalinmu dangane da abin da waɗannan ayoyi suke karantar da mu. Ya ce hidayatul ayat, abin da waɗannan ayoyi suke shirya da mu. Al-awwal, abu na farko, taqririn nubuwatar Rasul Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tabbatar da manzanci Annabi Muhammad. Id misl hadhihi al-akhbar la tasihu illa mimman yuha ilayhi. Irin waɗannan laburbura bai yiwa a same su da tsari irin haka sai ta wanda Allah ke bawa. Yanda akwai tazara mai tsawo ta ɗaruruwan shekaru ko dubban shekaru tsakanin Annabi Muhammad da Annabi Musa, kuma ya zo da labari wanda ake ba kamar kai da ake ba labari, kamar ma gashi ana nuna maka ne. Shi dan labarin Qur'ani ya bambanta da kowane irin Alƙur'ani, kowane irin labari. Dan shi uslubin ana karanta ma za ka ji ka yadda da labarin gaskiya ne. Sannan kuma za ka ji cewa kamar ma gashi kana kallon abu a yi. Za ka ji kuma kana shauƙin labarin. Wannan suna ake cewa alamun labarin gaskiya ke. Ka ji kana so, kana shauƙi kamar kana gani. Wannan labarin ƙarya bai ɗauka wannan. Shi labarin ƙarya ana yi gajiya kake, ƙosawa kake, ganewa kake. To shi ne sa wannan na nuna ne Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Saniyan, sai abu na biyu, istihbabu tanawul ashiya'i ghayr mustaqzaratin bil yamin. Mustahabi ne ɗaukar abubuwa in dai ba na ƙazanta ba ne da hannun dama. Badawa da ɗauka da ansa duk da me yake da hannun dama. An fahimta ko? Rubutawa ma da hannun dama, kamar yadda muka karanta. Salisan, mashru'iyyatu hamlul asa. Wannan kissar ta nuna ma shar'ancin ɗaukar sanda. Riƙa sanda menene? Sunna ce ta annaba. Musamman ma in ka ɗauke ta da waɗannan manufofi da aka karanto, to wannan alama ce ta annaba. Rabi'an, sai na huɗu, sunnatu ra'il ganami lil anbiya. Sannan sunna ne kiwon dabbobi ga annabawa. Kowane annabi sai da ya kiwon dabbobi, kamar yadda zo ga hadisi ingantacce. Abu na biyar, mashru'iyyatu tadrib ala silahi qabla isti'mali fil ma'arik. An shar'anta mutum ya je training kamin ya amfani da makami. Ba kawai za ka so makami ba kawai ka je ka fara yi. A yana da kyau ko bindiga gare ka ko sanda gare ka, ka ɗan rinka hita ana training. Kana ɗan yin training yadda za ka iya riƙe sandar da inda mabuga take. An fahimta ko? Training yana da kyau irin wannan zamani. Kamar yadda waɗannan 'yan takumbo ake ce musu, taekwondo suke ƙoƙarin ba da training ga yara. Wannan abu ne mai kyau yara su saba da irin wannan. Da irin tsalle da kariya da za su kare kansu. Kaga abu ne mai kyau. Kaga da Allah ya tashi ba Annabi Musa mu'jiza, sai da ya ba shi training ya ce je maka sanda. Sai macijiya sai ya shawara. Kaga dan bai san training aka ce a dawo. Ya tsaya ba matsala, ai wani abu ake so a koya mashi. Macijiyar ba za ta yi mai komi ba. Sannan aka ce ɗauke ta, sai ta koma sanda. Kaga an ba shi training.
Domin ita wannan sanda da take zama maciji da wannan hannun da yake zama rana, ai makami ne aka bashi, makami ne da zai je ya ƙi Fir'auna. In ba dan wannan makaman ba, ai da ba zai iya tunkar Fir'auna. Za mu je can cikin sa za mu yadda aka an raina shi a fada, an yi kaza, an yi kaza, ba ɗauke shi bakin komai ba, amma yana jewa sanda tana zama maciji, ya dinga yawo, duk sai aka yi ciri duk inda ya shi kai Fir'auna ma an da shi tashi. Har akwai lokacin da Fir'auna ya ce, ba ku kiyaye ne kamar ya gama. To kaga makami, ashe shi maƙiyin ka ba ka iya gama da shi ba ka da makami. Don ka sai makami ya kamata ka san kana dare. Irin wannan lokaci ka sai bindiga, sai ka ɗan rinka hita daji ka ga ake halba. Dan ba ka iya training ba wajen halba sai ka halba kanka. Ka sai danko sai ka je ga ake abun nan. Ka sai mashi da za ka je ka je duk wanda ya kamata a rinka hita training saboda yanayin da ake ciki. An fahimta ko? Sunna ce ta manzon Allah. Abu na shidda, ayatu Musa fi inqilab al-asa hayyatun wa khuruj al-yad al-bayda ka'annaha sarjun aw shu'ab ash-shams. Aya ta biyu kuma shine sandar ta juya ta zama maciji. Ga kuma hannun shi ya to yadda ka sa rana ko kuma kankara. Abu na bakwai, bayanin dugoyan wa idda wal abdi ma laysa lahu kal uluhiyyati wa ghayriha, bayanin wuce wuri. Duk wanda ya wuce wuri ana cewa shi ya dagawa, kamar yadda Fir'auna ya yi da'awar cewa shi Allah ne, wanda kuma ya san ƙarya yake. To za a tura ɗaya Musa, sai shi ɗaya Musa, sai Allah ya cusa ma ɗaya Musa ilhama. Ashe ba a iya zuwa yaƙi sai da addu'a. Kuma duk yaƙin da za ka je wallahi ba ka nasara ba ka addu'a. Wannan yana da cewa abin da kissa ke koyar da mu. Kaga Annabi Musa ya samu makamai. Kamar dan kawai ya ci gaba da tahiya, sai ya biyo da addu'a. Duk ƙarhinka, wallahi ƙarhinka bai isa sai ka haɗa da addu'a. Shi yasa yanayin da muke ciki muke ta cewa a yawaita addu'o'i, a yawaita addu'o'i. Kuna gani manzon Allah ya je yaƙi, bacci ya yi shiri, an je an zauna hilin yaƙin. Mu ɗauki misalin yaƙin Badar. An je tun da wuri suka je suka kama sansani, suka sha ruwa kai, aka yi gyaggyara, aka tsara. Annabi ya samu wata ‘yar bukka ya shige, ya yi ta addu'a. Ya kwana yana addu'a. Allah ga mu mun zo, Allah ka taimake mu, Allah kada ka halakar da mu. Allah in ka bari aka halakar da mu, jama'a za ta samu matsala. Ya ta yi, ya ta yi, hatta Abubakar sai da ya tausaya manzon Allah. Sai da ya je ya ce, Annabi ya haƙuri, ina ganin Allah ya sa maka ka ɗan huta. Ya shirya wa ya kuma amma jin da yake addu'a. To balle kai, kai maganar ma shirya ake, baka yi da shirya ba yanzu. Ko ka shirya? Ka ga min babu Allah, kai dole ma ne addu'a gare ka. Ka shirya addu'a ta zama dole, to ina ga baka shirya ba. Eh? Addu'a silahul mu'min, haka magabata suka ce, addu'a ita ce makamin mumini. Kuma annabi ya ce wa iddu lil bala'i addu'a, ku yi ma bala'i tanadin addu'a. Ashe shi ma bala'i akwai abin da yake ji tsoro. Addu'a yake, ba abin da bala'i ke ji tsoro wanda ya kai addu'a. Duk makamai na sojoji da na 'yan sanda da jiragen sama, shi bala'i duk bai jin tsoron sa wallahi. Abin da yake jin tsoro addu'a. Shi yasa na ce wa iddu lil bala'i addu'a, ku yi ma bala'i tanadin addu'a. Da haka ashe baccin ka ɗan kimtsa, ka ɗan yi shirye-shiryenka, ka ɗan sai danƙonka, ka ɗan sai menene, kuma sai ka yi ta addu'a. Za ka yi to zuwa masallaci ne da ‘yan bindigarka da ɗan danƙonka da ‘yan sandarka, kuma kana hito sai ka hito da addu'a. Daga gida har masallaci addu'a. Kai ta yi, kakka ce ai kana riƙe da wani abu. A'a, bai isa. Wallahi sai ana da addu'a. Kaga dai makamin ka bai kai na Annabi Musa ba. Ko? Amma kana gani bacci an ce ta yi kawai sai kawai ya tunkara wajen addu'a. Qala sai ce rabbi shrah li sadri. Ya Ubangiji na, ina son ka buɗe min ƙirji na dan in samu gani in tsaya gindin irin wannan hada in isar da saƙo. Dan ba ƙaramin hada ba ce. A ce na tsaya na isar da saƙo, in ba Allah ya buɗe ƙirji ba ya kimsa mani maganganu masu kyau, ai irin tsayawa ne sai ka ruɗe. Shi.
Yasa sai wani da ce rabbi shrah li sadri, ka buɗe mai ƙirji na wajen ɗaukar wannan nauyi da ka bani. Wa yassir li amri, kuma ka sauƙaƙe mana wannan al'amarin da ka ara mana. Wahlul uqdatan min lisani, sannan ka ɗan sauƙaƙa mana, ka ɗan walwale mani ƙulle-ƙullen da ke cikin harshe. Saboda ɗan Musa yana da gure-gure, kuma gure-gure ta yawa, ba a jin magana shi. Sai ce to a ɗan walwale. Malaman tafsiri suka ce bai ce a ɗauke duka ba, saboda ya san barin shi da ya wata gure-gure ƙarin daraja ne. Duk inda Allah ya nakasa bawa da wani abu, in bawa ya haƙuri, lada yake samu ƙarƙashin wannan nakasa. Ka ga da kai ne kai sai ka ce duk a cire ma baki ɗaya ka zama noma. Shi sai ce ka ɗan walwale musu ɗan ƙulle-ƙullen, ba ce ya duka ba. An gano haka ne da ya je wajen Fir'auna, ai Fir'auna ya zarge shi, wallahi ka bi. Ya ce to amma wannan da aka aiko muku ma ga nan ko magana ba bai kusa ya yi ba. Kaga inda an yaye duka, Fir'auna bai faɗa wannan magana. To sai ce a ɗan yaye mishi duka. Kamar yadda ya tambaye wa Allah, ta ce manzo Allah ya mata addu'a saboda tana iska na bugunta tana haɗi. Sai Allah ya ce to baki yin haƙuri, Allah ya baki aljanna. Ta ce to na yi haƙuri, na yi son aljanna, gara iskan ya ta buguna. Sai ce amma dai kuma in na haɗi ina yin tsaraici, to tsaraicin kaga bai daɗi. Ka roƙan ma Allah ko da na haɗi Allah ya riƙa rufa mana asiri. Dan annabi ya mata Allah ce to in kin faɗi ba tsaraicin ki ba zai bayyana ba. Kaga ta yadda da lalura dan mi? Dan ta samu aljanna. To kai ma duk wata matsala da Allah ya baka sai kai haƙuri da ita. In kai haƙuri da ita sai ga ta zama maka alheri. Wanda Allah ke so shi Allah ke jarraba. Haka ne ce idan Allah ya nuna alheri ga mu'mini yasib minhu, yasib minhu, sai dan samu mai da dan wata matsala ko ta rashin lafiya ko ta rayuwa, ko a samu mai da wani tarnaki a cikin gidan shi ko a wani zamantakewa ta shi, dan a ga shin zai yi haƙuri ko ba zai yi haƙuri ba. Domin samu maka da tarnaki ƙarin daraja. Duk annabawan Allah ba wanda Allah bai haɗa shi tarnaki ba, amma suka yi haƙuri don darajar su ta zama ta sama. Sai ya ce wahlul uqdatan min lisani, ka dan walwala kullun da ke cikin harshe na, yafqahu qawli, dan su fahimci zance na idan na faɗi. Bayan wannan sai ya ƙara addu'a ta gaba, ya ce waj'alni waziran min ahli, sannan ka sanya man mataimaki cikin iyalaina. Dan da'awa ba ta yawa mutum ɗaya. Ya ce Allah ina roƙon ka sanya mana waziri cikin iyalaina wanda zai taimaka mani. Ni kaɗai akwai matsala. A ce na je irin wannan wadda na tsaya ni kaɗai, kaga akwai matsala. To a saman mani wani wanda zai taimaka mani, yadda in na je kaga gashi yana ɗan ƙarfafa, in na yi wa'azi na ja aya na ja hadisi ya ce gaskiya ne, haka ne, gaskiya ne. Sai ka ji kana ƙara jin ƙarfi. Haka ko makaranta malami da hadisi ko suka ce gaskiya ne, sai ga ya ƙara mana haka ko. To da cewa kai ƙarya ne da ƙara mana haka. Eh? Shi yasa cikin suratul Qasas ya ma ayyana wanda yake so ya zama ɗan uwan nasa. Kamar yadda nan ma ya faɗa ɗin ko? Nan ma ya faɗa ko ya ce waj'alni waziran min ahli, sai ya ce Haruna akhi, Haruna ma ɗan uwana shi nake so a ƙarfafa da shi. Wan shi ne ushdud bihi azri, ka ƙarfafa ƙarfi na tare da shi. Wa ashriku fi amri ko? Ina son yin musharaka da shi ko kai musharaka da shi cikin al'amarina. Kai nusabbihaka kasira, dan mu samu mu tsarkake ka mai ma tasbihi da yawa. Domin mutum yana ibada yana yi tare da wani yayi da yawa. Saboda a ce shi kaɗai ne. Wa nazkuruka kasira, kuma ambace ka da yawa. Kaga dole sai da mataimaka. Can ma cikin suratul Qasas haka ya ce wa akhi Haruna huwa afsahu minni. Can kaga yayi adalci, ya ce huwa afsahu minni lisani, ya fi ni fasaha shi. Ashe ita fasaha harshe da iya magana kyauta ce, ba sai da ake kasuwa. Dan kada ka ga iya magana ka riƙa yin kuri. A kyauta ce Allah ya ga dama ya ba wanda yake so. To in ya baka sai kai amfani da ita wajen faɗar gaskiya. Kada ka yi ko wannan da ita ko ka turmuza gaskiya. To shi ce huwa afsahu minni lisan. Sai ce fa arsilhu ma'i, ka aika ni tare da shi. Ridan ya zama wanda zai ƙarfafa ni. Fi Duk ne ya rinka gaskanta ni. Da na faɗi sai ce gaskiya ne. In su Fir'auna sun ce ƙarya ne, sai ce a gaskiya ne. Kaga zan ɗan ji daɗi. Inni akhafu an yukazzibu, ina jin tsoron kada su ƙaryata ni. Amma shi suka ƙaryata ni ce gaskiya ne, zan ji daɗi. Qala, sai Allah ce sanashuddu adudaka bi akhika wa naj'alukuma sultana fala yasiluna ilaykuma bi ayatina antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun. Allah ce ba faɗa, za mu ƙarfafa ka da ɗan uwan naka, kuma za mu sanya maka hujja mai ƙarfi, kuma su shi Fir'auna da mutane shi ba su iya saduwa zuwa gare ku. Wata da duk wanda ya bi ku, ku ne masu rinjaye. An fahimta ko? Wannan ma sai ce wa nazkuruka kasira innaka kunta bina basira. Kai ka kasance Allah kana ganin mu, kana jin mu, ka san abin da ya dace. To kun ji yadda ake son a nace wajen Allah. Shi ne sa karantawa addini, duk abin da za ka yi sai ka yi, sai ka yi addu'a. Duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi, in baka yi addu'a bai kammala. Eh, ko dokta ne zai shiga tiyata, ya kamata ya addu'a. Allah ya ba sa a shi ko? Sai Allah ba sa a shi. Ba wai ka ce ai ka gwanance ba, ka gwanance kana da kaza. A rinka sa addu'a. Addu'a za ta sa ka ga komi naka yayi kyau. A to makaranta ma ka zo karatu ka yi addu'a. To ina ga kasuwa, ina ga gona, ina ga shago, ina ga ayyuka. Sannan wannan kisa tana jan hankalin malamai da ɗaliban ilimi. Mu rinka neman waɗanda za su rinka taimaka mu wajen ta yadda addinin musulunci. Kamar yadda kuka ne Musa ya nemi waziri. Gada idan kana da'awa kai kaɗai. Dan addinin ba naka ba ne. Shi addinin nan kamfani ne. Shi kuma addinin kamfani ne da ke buƙatar kowa ya sa jari. Dan haka a harkar addini ana son a jawo kowa. A matsayinka na malami ko na almajiri, ɗaliban da kake karantarwa sai kai ƙoƙari ka riƙa ba su tarbiyya, kana lura da su yadda za su zama mataimakanka. Yadda ko ba ka nan wata ran za su iya ɗaukar mas'uliyar. Kada ka mai da malanta ko karantarwa sarauta. Da yawa za ga almajirai da ɗalibai na da yawa. Sai wani zai babbaki ya mai da abin mulki, bai son wani ya matso, bai koya ma ɗalibai su zama wasu. Shi dai kullum shi yake so, shi dai kullum shi ne. Wannan ba daidai ba ne. Za ga duk annabawa suna da mataimaka. Za ka yi da kyau mu nemi mataimaka da za su ka taimaka. Mataimakan nan sun shahi ɗalibai, sun shahi masu kuɗi, sun shahi masu mulki. Duk wani wanda aka san zai iya ba da gudunmawa wajen ci gaban addini, a nemi taimakon shi. Kamar yadda Allah ya mu arziki nan garin da almajirai da 'yan siyasa da masu kuɗi. Ga mu da babban attajiri Wamban Sunna. Allah ya ƙarfafa mu da shi wajen ta yadda wannan cibiya ta mu. Kamar irin yadda Allah ya ƙarfafi Sayyidina Abubakar wajen ci gaba addini. To ga Wamban Sunna nan, duk abin da muke na sunna wajen ci gaba na addini zai sa kuɗin shi kuma ya zo a yi shi kuma ya ba da shawara. Ya yi mu hangen wasu abubuwa, muna jin daɗi. Kuma muna nan muna ta diban Ƙur'ani da sunna, shi kuma ya ce yana neman mun kuɗi. Duk inda ya ga inda ake buƙata a taimako sai ga an sanya jari. Yanzu haka ina tabbatar muku, duk masu tafsiri da almajirai da masu hidima masallacin nan ya yi musu ɗinkin sallah. Gobe nan za mu raba musu. To kaga duk an ɗauke maka, kaga sai a baka da abincin. Ya magana ɗinkin sallah, duk an mamu ɗinkin sallah. Sannan duk ya zaɓi wajen mutum 20 nan cikin masallacin kuma ya ce a ba su abinci. Duk gobe za mu hannunta maka wannan alheri. Bacin duk sauran malamai masu tafsiri wurare da mata da maza. Kaga ana samun irin su Wambai 10 a cikin garin ta ya sai mu kwanta mu bacci. Da sai muke ce Wamban Sunna, Wamban malamai, Wamban almajirai. Wambai, muna addu'a Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara arziki, Allah ya sa albarka a cikin rayuwa. Kuma Allah ya gafarta magabata. Kuma wannan abin da kake, Allah ya sa mu da kai mu yi musharaka a cikin aljanna. Duk wani aikin alheri da ake yi sai an sanar da wannan cibiya, ƙarƙashin cibiya ake. Kaga mu ma za mu samu kamishin. Sai aka baka abu ka ba da shi yadda aka ce ka ba da, kai ma kana da wanda ya ba da. Wannan ana buƙatar duk wani mai wa'azi ya riƙa lalabo masu kuɗi masu son su taimaki addini. Sai a shigar da su cikin cibiya. Ko a shigar da su inda ake da'awa da masu kuɗi da masu mulki, sai an haɗu addini zai yi ci gaba. In ka ce duk almajirai ne, to aka zo wajen kuɗi ya za a yi?
Je zauna ya sai tagoyi manya manya guda biyu da tashi ta manzon Allah ba tare da ya gaya manzon Allah ba. Makiyayi ne, ya je ya haɗa makiyaya rabin hanya da kusa da Madina da Makka, ya shirya da fatake, duk ya biya su, ya tsara waɗanda za su musu leƙen asiri ba tare da manzon Allah ya sani. Ya kashe kuɗin shi duk ya komi, jira kawai yake manzon Allah ya ce a hijira. Sai da manzon Allah ya zo da tsakiyar rana ya ce Allah ya ce mai hijira, ya ce to ai duk na shirya komi, ba buƙatar komi na kai. Saboda jin daɗi wata ran manzon Allah ya ce kai Abubakar ka kai da wallahi ko guri ko gori kai mana ka cancanta. Wai ba kai mana gori ma na ji daɗi. Ka ce kai ne kai maka kaza, kai ne kai maka kaza, kai ne kai maka kaza. Shi annabi ya san ba maka ne mishi gorin, saboda duk abin da ake ya mishi. To haka ake so a samu attajirai suna ƙarfafa masu wa'azi, masu da'a. To sai ga da'awa ta yi kyau. Da ana cewa da'awa ba ta yi sai da da'awa.